Ku gane cewa waɗanda kuke makallon wannan dolayen, wallahi suna da ilimi, suna da hankali. Ku a tunanin kun kuka ba mutum takara, idan ya ci sai yanda kuka yi da shi. To mu tsaya ma maganar Tinubun nan namu mana. Tinubun mu bai da aka je taro ba, sai taga taga risha kamar dai faɗi. Aka dinga cewa Tinubun nan ai ana yana wa mulki ma mutuwa zai yi. A'a, Tinubu bai. Yau gashi Tinubu ya fi ni lafiya, fi ka lafiya. Wato jama'a, kun san me yasa gwamnan Gombe Inuwa Yahaya ba zai goyi bayan Isa Ali Pantami ba? Dalilan guda biyu ne. Na farko da shi Isa Ali Pantami malami ne na addinin Musulunci. Na biyu, Sheikh Isa Ali Pantami ƙwararre ne a maganan boko, dan Isa Ali Pantami dan professor ne ma dai ƙarshen ta. Kuma cikakken ɗan bariki ne wanda ya ga bariki bariki ta kansa. Ba wai in auna maganar ɗan bariki ba ku ce a mutum ɗan iska ba, haka ake nufi ba. Mutum ne wayayye fitacce wanda ya zaga duniya, duniya ta gaishe ga duniya, ya san menene wato rayuwar duniya. Su kuma duk wani gwamna da ya gama gwamnansa, ku kula da wani abu, da su ɗauko ɗan garma garma, ɗan bugagge bugagge wanda bai da ɗan wayo haka a tunanin su ba kenan ba, ɗan makaki makaki haka. Yanzu mutum da baya, abin da ya faru a jihar Kano lokacin da Kwankwaso ya gama gwamnansa, sai ya ɗauko Ganduje, yana tunanin cewa Ganduje bugagge ne, Ganduje makakke ne. Idan aka je taro, Ganduje zai ɗan yi likimo, ya ɗan yi gishingidi, yana bacci. Ba su fahimci cewa kunne ba ne yake ji, ba wai ido ba. Ganduje duk abin da ake faɗa yana ji, yana ajiyewa kwakwalwarsa, yana ajiyewa a cikin wato zuciyarsa. Kwankwaso ya karanci cewa Ganduje irin garma garma ne, bari a bashi mulki a zo a juya shi yanda rai yake so. Ƙarshen ta Ganduje ya zo ya karɓi mulki ya tutsu Kwankwaso da ƙyar ya sha. To gwanda ma Kwankwaso ta yi kyau. Ku duba dai Malam Nasiru El Rufa'i, shi ma da ya gama gwamnansa sai ya je ɗauko Uba Sani, yana ganin cewa Uba Sani shi ma ɗan garma garma ne, ɗan bugagge bugagge ne. Ai lokacin da suke da su Shehu Sani suna abubuwa, su Shehu Sani ba sa mai biyayya, ga wanda yake mai biyayya, Shehu Sani, ai Uba Sani. Aka je aka ɗauko Uba Sani aka bashi gwamna, yau ƙarshen ta El Rufa'i yana gidan yari a garkame. Ku gane cewa waɗanda kuke makallon wannan dolayen, wallahi suna da ilimi, suna da hankali. Ku a tunanin kun kuka ba mutum takara, idan ya ci sai yanda kuka yi da shi. To mu tsaya ma maganar Tinubun nan namu mana. Tinubun mu bai da aka je taro ba, sai taga taga risha kamar dai faɗi. Aka dinga cewa Tinubun nan ai ana yana wa mulki ma mutuwa zai yi. A'a, Tinubu bai. Yau gashi Tinubu ya fi ni lafiya, fi ka lafiya. Dan haka jama'a, wayannan gwamnonin da suke shirin sauka, wallahi kan mu bi ra'ayinsu, mu tsaya mu bi ra'ayin da al'umma suke so. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma ba lalle ba ne wanda kake tunanin cewa idan ka ɗauko ka ba wannan takarar ya ma biyayya. Tunda na mana misali yanzu da gwamnoni guda biyu kawai. Allah dai ya sa mu dace. Ya kamata ku dinga barin al'umma suna zaɓar abin da suke ganin cewa dai fita ya dai zama musu mafita. Ba wai kuma fitar ku ba. Ku tsaya tsakaninku da Allah ku mulki mutane. Wallahi kowa ya zo a bayan ku sai dai ya muku addu'a, saboda kun ɗora turba mai kyau, ya zo ya bi baya. Amma ku gama cin kutumar uban mutane, kuma ku ɗauko mutumin da kuke tunanin cewa idan kuka bashi takara ya ci mulki, za ku juya shi yadda ran da ranku yake so, zai rufa muku asiri. To ƙarshe wallahi wani sai dai ya ci kutumar ubanku. Na rantsi da Allah. Kuma wallahi tallahi ga ku ga su nan, duk wanda za ku ba mulki, in dai ba ku aikata abu mai kyau ba, insha Allah sai sun tona muku asiri, kamar yadda magani ya faru a jihar Kaduna. Wannan shine gaskiyar magana. Jama'ar Gombe, ya rage naku, ko ku fito ku zaɓi Isa Ali Pantami, ko ku fito ku zaɓi wannan mutumi da Inuwa ya kawo. Ban ce muku ba mutum ba ne mai nagarta, ban ce muku ba mutum ba ne wanda bai san me yake ba. Ku kuka san su, ku kuka san ayyukan su, ku kuka san me za su yi muku a jihar ku. Idan shine alkhairi, Allah ya baku shi. Idan Pantami ne alkhairi, Allah ya baku shi. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya samu dace.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, jihar Gombe gaskiya ta yi halinta. Zaɓe an riga an gama, mun riga mun san waye nasara. Wannan ɗan takaran shine ɗan takaran da gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya yake so, yake ƙauna domin ya rufa masa asiri. Shi kuma wannan ɗan takaran mai suna Malam Isa Ali Pantami shine ɗan takaran da al'ummar jihar Gombe gaba ɗaya suke so, suke ƙauna. Wannan ɗan takara da kuke gani mai suna Malam Isa Ali Pantami shine ɗan takaran da Allah yake so. Wannan ɗan takara mai suna Malam Isa Ali Pantami shine ɗan takaran da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu zaɓi mutum mai siffan shi matsayin shugaba, zai yi mana adalci. Wannan shine abin da yake tafiya. Tun yanzu an gama zaɓe, za mu ga za ku bi zaɓin Inuwa Yahaya ne ko kuma za ku bi zaɓin Allah, zaɓin Annabi. Za ku bi mutumin da Allah ya ce in ya cika siffofi kaza da kaza ku zaɓe shi matsayin shugaba, zai muku adalci. ‘Yan Gombe, yanzu zaɓi ya rage naku.